Waye zai lashe zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya? A ranar 25 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023, Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta wato INEC za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Don haka, za mu ɗauki manyan 'yan takara guda huɗu da ake hasashen ɗaya daga cikinsu ne zai gaji shugaba Muhammadu Buhari. Duba da cewa akwai 'yan takara biyu daga Arewa, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ya fito daga yankin Arewa maso gabas, da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fito daga arewa maso yammacin ƙasar.
Jam'iyyar mu ba inda ta tauye.
Haka zalika, daga kudancin ƙasar akwai tsohon gwamnan jihar Legas wato Ahmed Bola Tinubu da ya fito daga yankin kudu maso yamma, sai kuma Peter Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra da ya fito daga yankin kudu maso gabashin ƙasar. Masu sharhi kan siyasa na hasashen sai an je zagaye na biyu kafin a fidda gwani wanda zai gaji kujerar shugaban ƙasar. A cewar su, Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso ne za su raba ƙuri'un da jihohin Arewa za su kaɗa, duba da ƙarfin da suke da shi a yankin. A yayin da ake hasashen Bola Tinubu da Peter Obi ne za su raba ƙuri'un da al'ummar kudancin ƙasar za su kaɗa. Saboda haka, idan wannan hasashe ya tabbata, da wahala a iya samun ɗan takarar da zai cika sharaɗin cin zaɓe wanda hukumar INEC ta sanar tun da farko. Dokokin hukumar zaɓe sun bayyana cewar kafin wani ɗan takara ya samu nasarar zama shugaban ƙasa sai ya samu kaso 51 na ƙuri'un da aka kaɗa. Wato ya kasance shi ne ya fi samun ƙuri'u masu yawa da kashi 25 na ƙuri'un da aka jefa a biyu bisa uku na jihohin ƙasar 36 duk da babban birnin tarayya Abuja. Idan ba a samu ɗan takarar da ya lashe zaɓen shugaban ƙasar ba tun a zagayen farko, to za a je zagaye na biyu tsakanin ɗan takara da ya samu ƙuri'u mafi yawa da kuma mai bi masa da ya samu mafi rinjayen ƙuri'u a jihohi mafi yawa a ƙasar.